Gilashin motarsa ta tabbatar ya fita sannan ta dawo falon. Yaran suna zaune suna kallo. Ya sauya musu tasha zuwa MBC. Cikin tsuke fuska ta dube su. Kai ku tashi maza ku tafi ɗakin babarku ku kalla. Ba musu suka miƙe ɗaya na bin ɗaya suka fice. Ta sauke labulenta sannan ta maida ƙofarta ta rufe. Ta dawo ta yi kwanciyarta bayan ta sauya tasha tana kaɗa ƙafa. Haushin yaran yana cika ta. Haka kawai su za su soma zame mata ƙarfen ƙafa babu gaira babu dalili. Zaune ya same ta a cikin reception na asibitin. Akwai Fresh a hannunta mai sanyi tana sha kaɗan-kaɗan, saboda wata sabuwar yunwa da ta taso mata kamar bata ci komai ba kafin ta fito. Daura da ita ya zauna yana mata sannu, sannan ya amshi duka takardun gwaje-gwajen. Nan cikin asibitin za a yi ko a waje ne? Ya faɗa yana duban ta. Duk da fafur ta ƙi duban shi kai tsaye, sun ce duk wanda ya fi. Zauna a nan na je lab ɗin na tambaya wanne ne ya fi saurin amsar result. Daga haka ya wuce zuwa lab na asibitin. Bai jima ba ya dawo. Mu je su yi miki, sun ce duka ɗaya ne, daga haka suka wuce. Tana gaba yana biye da ita a baya. Da alama cikin ya soma yi mata nauyi sosai fiye da baya, don ɗai-ɗai take ɗaga ƙafarta har suka isa. Ko lokacin gwajin ma yana tsaye bisa kanta yana jan ta da hira lokaci-lokaci, sai dai duka ba ta fiye ba shi wata cikakkiyar amsa ba. Haka nan take jin haushi-haushinsa, bakinta kuma take ji ya mata nauyi kamar mai ciwon baki. Ba su bar asibitin ba sai da ya tsaya aka kammala komai suka miƙa wa likitan. Ya duba duka sakamakon sannan ya ɗaga kai ya dube su. Ba wata matsala ba ce mai yawa yadda na zata alhamdulillahi. Sai dai duk da haka tana buƙatar hutu da kuma ci gaba da cin abubuwa masu gina jiki. Jininta ya hau kaɗan amma wannan ba matsala ba ce insha Allahu. Ta ci gaba da shan magungunanta. To likita, insha Allahu. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha yana mishi godiya suka fito. Da kansa ya buɗe mata motar gidan gaba ta shiga sannan ya zagaya shi ma ya shiga nashi ɓangaren. Ya tada motar suka fice daga asibitin. Har suka hau kan kwalta sosai bata ce da shi uffam ba. Sai daga bisani ya ɗan dube ta kaɗan sannan ya ce, me damuwarki, me kike da buƙata? Ita ma duban nashi ta kaɗan sannan ta ɗauke kai tana mamakin ma'anar tambayarsa da maƙasudinta. Babu komai, kawai ta ce da shi. Numfashi ya aje. Duka cikin Amir da yake na fari, Hanifa, Ahmad da Rabi'a duka ba wanda jininki ya hau sai wannan. Sake duban shi ta kana ta ɗauke kai. Kowanne ciki da irinsa, haka nan ba lallai mace ta yi ta samun yanayin cikunanta ya zama iri ɗaya ba. Sai ya yi shiru duk da bai gasgata maganarta ba, zuciyar shi tana ba shi kawai shi ne sila. Haka nan yake jin duka ran shi babu daɗi. Bai sake magana ba har suka hau titin Zoo Road, wanda ba ta gane ina zai kai ta ba. Sai da suka kai bakin gate ɗin gidan zoo ya yi hon masu gadi suka buɗe. Ya biya kuɗin shiga suka ba shi tiket ya shige. Maimakon ya dakata a inda aka saba fakin sai ta ga ya yi ciki. Tafiya kaɗan sai ga su a wani gadin na daban, ya tsaida motar ya dube ta. Fito mu je. Da mamaki ta dube shi. Me za mu yi a nan? Ba fa yara muka kawo ba. Kai ya kaɗa. Na sani ke na kawo ki sha iska ki huta kaɗan. Ɗan shiru ta kana ta ce, amma ka sani na baro yara a gida sannan ana iya yin baƙi yau ɗin. Yara ai ba su kaɗai ba ne, akwai mutane a gidan. Baƙi kuwa duk wanda ya zo aka ce masa kina asibiti ai ya san larurarki. Ba ta sake cewa komi ba, ya dafe mata murfin motar ta fito. Nan ma ya sake wani payment ɗin suka shiga. Sosai wajen ta ji ya sanya mata natsuwa saboda yanayinsa da ke lif-lif da shuke-shuke masu bayar da sanyi da iska mai daɗi. Haka nan babu hayaniya, kai ka ce ma ba a gidan zoo ɗin kake ba. Sai da suka yi awa guda cikakkiya ya tabbatar da ta sake samun natsuwa da hutu sannan ya zauna yana fuskantar ta. Dukka hannayenta ya kama yana duban ƙwayar idanuwanta. Bayan ya kira sunanta. Kasa amsa mishi ta yi, sai zuciyarta ta yi rauni. Duk wani nauyi da ta rinƙa ɗaukewa a ƙirjinta ta ji yau yana neman ya rinjaye ta. Cikin murya mai taushi ya ce, na sani cewa kin yi ƙoƙari matuƙa, kin yi jajircewa da tsayuwar daka. Haka nan kin nuna sadaukarwa da kuma kara da karamci irin naki. Tun da lamarin nan ya taso ba ma yanzu ba tun zamanin Maryam zuwa yanzu. Ina mai matuƙar miƙa godiyata a gare ki da kika zame min abin dogaro cikin gidana. Kika amsa kuma wannan sunan da Hausawa ke ba ku na uwar gida ran gida. Babu shakka ke ɗin nan gidana ce Halima. Ba wai ganin idonki ba Allah shi ne shaidata. Na gode ƙwarai Halima.
Ubangiji ya ci gaba da ba ki juriya da ƙarfin hali, ya kuma saka miki da aljanna maɗaukakiya. Idanuyanta ya rausayar tana son ƙarfafawa kanta gwiwa ta amsa addu'ar shi sannan ya ɗora. Don Allah ina son wata alfarma a wajenki Halima game da gidana. Allah ya sa ba za ta gagare ni ba, ta furta a sanyaye. Insha Allahu, na yarda da nagartarki Halima. Ina son a duk sanda na yi kuskure a tsakanin ku ku uku ki yi min uzuri. Sannan kar ki ƙyale ni, ki same ni ki nusashe da ni ki ɗora ni a kan hanya. Idanuwanta ta waro waje har hakan ya so ba shi dariya. Baban Amir, gaskiya ka ɗora min aiki mai girma da nauyi, dukkaninmu matanka ne. Haka nan kana ƙaunar mu ka aure mu, ta yaya zan dinga bin diddigi kan lamuran kowaccenmu? Ina gyara ko kwaskwarima a kai? Ashe ba ki son kada na shiga wuta kenan ko Halima? Da sauri ta girgiza kai, a'a a'a ko kaɗan. Zan yi iya abin da na ga zan iya dai, kuma shi ne daidai wanda zan fita haƙƙin addinina. Kai ya kaɗa shi ma, to hakan ma na gode, Allah ya saka da khairan. Amin ta amsa mishi tana kallon yatsunta da suka ɗan tashi kaɗan fiye da da, kafin ta ɗan samu ciki. Amma kamar fa fushi ake da ni, tunda kwana da kwanaki ko kallo na ba a yi. A hankali ta ɗaga kai ta dube shi, to meye damuwarka tunda kana da sabuwar tauraruwar da idan ka kalle ta, ko da ban kalle ka ba ita ta isar maka? Dariya sosai ta kama shi amma ya danne ta. Wato kishin dai kishi kumallon mata, idan ya taso sai an amayar da shi. Kai ya kaɗa. Ko kusa ko alama babu wata tauraruwa da za ta yi daidai da ke Halima. Ke ɗin ta daban ce, yadda kika zama ta farko a zuciyata da rayuwata haka kike ta farko har yanzu. Matsayinki ba zai taɓa daidai da na kowanne mace ba.
Ke ce kika fara sanin waye Jibril, ke kika fara shiga rayuwarsa, kika san dukkan wani sirri nashi, kika zauna da shi a yadda yake tun a lokacin. To ta yaya matsayinki zai yi daidai da na wata, um? Sosai ta ji wani sanyi yana sauka cikin zuciyarta. Ba ta taɓa tsammanin cewa har yanzu tana da wannan matsayin da martabar a zuciyar Jibril ba. Ta ɗauka tuni an mata obatakin komai nata daga gare shi. Ashe ba ta san akwai wata kima da daraja da martaba da ita kaɗai ta mallake ta ba daga wajensa. Sarautarki ta daban ce ai Halima. Dole murmushi ya ƙwace mata ta dinga jin wani nishaɗi da farin ciki yana ratsa ta. Sai da suka yi sallar la'asar a nan sannan suka baro gidan zu ɗin. A hanya ya dinga tambayar ta me take so. To kusan bata ga abin da take so ɗin ba har sai da suka baro hanya sosai. Sannan ta ga rake ta ce tana so. Ya tsaya ya siya mata mai yawa kuwa sannan suka wuce gida. Bayan ya aje motar shi a muhallinta, tana gaba yana biye da ita riƙe da ledar raken. Daidai sanda za su shiga dogon soron da zai kai su ga tsakar gidansu, amarya Rufaida ta rako nata baƙin za ta juya suka yi kicibis. Ta bi maman Amir da kallo wacce ke tafe a natse, sanye da doguwar rigar atamfa buɗaɗɗiya sosai, kanta yafe da mayafin da ya dace da atamfar. Ƙafarta flat shoe ne sai ƙaramar jaka ta maƙalewa a hannu da ta sanya wayarta da tarkacen magungunanta. Ta gane ta sarai, amma banda baban Amir da ke bayanta riƙe da leda, niyya ta yi ta yi shigewarta da sunan bata gane wace ce ba. Ledar hannunsa ta bi da kallo, wani baƙin ciki na tokare ta. Wato saboda ya raina mata wayo daga cewa zai kai mata kuɗi, shi ne ya je ya yi zamansa har ya ɓige da riƙo mata leda kamar wani almajirinta. Dukka kwalliyar da ta yi da tanadin da ta yi masa sai da ya goge ya salance. Ganin irin kallon da take musu ya sanya Maman Amir yin sallama, wadda ta maido ta hayyacinta. Sai ta ɗan dake tana amsawa ciki-ciki, sai dai fuskarta babu fara'a sam. Dukkanin idanuwanta Rufaida na kan baban Amir tana duban shi. Ranta a ɓace yake sosai saboda bata tsammaci zai mata haka ba. Ta yaya zai ce mata zai je yanzu ya dawo amma kawai sai ta gan shi da matar shi? Sai ta maida kanta ga Maman Amir tana kare mata kallo. Wannan baƙar matar ma za ta fi mata sauƙin gamawa aikin. Sai ta zarce da ƙare mata kallo. Sai dai bayan baƙin bata ga wani abu na kushe tattare da ita ba. Duk da cikin da ke jikinta ya sauya wasu daga cikin halittarta. Amma Maman Amir ɗin Black Beauty ce. Ciki ya sanya ta baƙi. Tana da idanuwa da hanci mai tudu na wani siriri mai tsini. Cikin dai ya sanya shi buɗewa. Duk da cikin jikinta ba ta yi wata ƙiba ta a zo a gani ba, duk da ta ƙara kauri. Ba ta tsawo, haka nan ba gajeriya ba ce. Tana da yalwar gashin gira. Sannu amarya, Maman Amir ta faɗa saboda yadda ta ga Rufaidan ta zuba mata idanu.
Sai ta ɗan basar sannan murya ciki-ciki ta ce, "Yauwa sannu." Ta faɗa kamar ba ta san fuskar Maman Amir ɗin ba. Ba ta kula ba, haka nan ba ta damu ba, ta soma ƙoƙarin raɓe ta ta wuce tana cewa, "Ya kwanan baƙunta?" "Lafiya lau," ta sake faɗa ciki-ciki. Ba ta ko waiwayo ba bare ta san me ke wakana. Ta shiga cikin gida abinta. Da sallama ta shiga tsakar gidan, tana iya jiyo surutun yaran daga ɗakinta. Ɗakin Maman Ummi labulenta na a sake kamar ma babu mutum cikin ɗakin. Suna jin muryarta yaran gaba ɗaya suka fito suna mata oyoyo. "Ku yi haƙuri kar ku kayar da ni," ta faɗa tana murmushi ita ma. Sau tari yaran sukan ɗebe mata kewa da saka ta walwala. Sun shiga ranta sosai har takan damu da lamuransu fiye da na jama'ar gidan. Da yaranta da na Maman Ummi kusan dukkansu kamar su ɗaya. Haka nan tana musu kallon yaranta, shi ya sa ko me za ta yi musu tana yi ne kamar ita ta haife su. Ba ta bambanta su da nata. Da ƙyar suka bar ta ta ƙarasa falonta. Ta zube kan kujera cike da gajiya. Salima na mata sannu da zuwa ta amsa tana duban ta sannan ta ce, "Me aka dafa yau a gidan? Yunwa-yunwa nake ji." Ɗan taɓa baki kaɗan Salima ta yi sannan ta ce, "Babu abin da aka dafa, su ma gari na ba su suka siyo da kuɗin da kika bar min muka jiƙa muka sha." Cike da mamaki take duban ta, "Gari kamar yaya? Bayan sito ɗinmu cike yake da kayan abinci?" To Maman Ummi dai bata girka komai ba, amarya ma snack ta baiwa baƙinta da su alkaki na gararta. Shiru Maman Amir ta yi tana mamakin halayen Maryam ɗin, duk da ba ƙinta ba ne, amma daga bisani ta rage wasu da zama ya yi zama, shi ne yanzu take son dawowa da su. Rasa abin faɗa ta yi har zuwa wani lokaci kafin ta ce, "Allah ya kyauta ya rufe asiri. Tashi ki je kicin ɗin ki jawo ƙaramin gas ɗina ki ɗora mana indomi." "Ye Umma, dama yunwa nake ji tun ɗazu. Na gaya wa mamana ta ce na je Abba ya ba mu abincin." Cewar Usman da ba shi da wani cikakken hankali ko wayo. Sai ta ɗora hannunta saman kanshi. "Ba haka take nufi ba, ka ji Usmanu? Yanzu za a dafa muku indomi ku ci." Kai ya gyaɗa mata sai ta bi su da kallon tausayi. Daidai sanda Amir ya shigo da ledar rake ya ajiye mata. "Ga kayanki, in ji Abba." Jawo ledar ta yi gabanta ta buɗe ta rarraba wa yaran, ita ma ta ɗauki wani ta soma sha. Ko za ta rage yunwar da take ji. Take kuwa dukkansu suka nutsu, kowa ya samu waje ya zauna. Ya soma shan nasa suna ta surutu. Fu Rufaidan ta yi ɗakinta. Ya bi bayanta bayan ya bai wa Amir ledar Maman Amir ɗin ya ce ya kai mata. Zaune ya same ta kan hannun kujerar ta rungume da hannayenta a ƙirji. Ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Ɗan kwalinta a gaban goshinta. Sai ya zagayo ya zauna kan kujerar da take zaune ɗin. Zumbur ta yi za ta miƙe ya cafke hannunta. Ya kuma jawo ta ya riƙe ta gam. Cikin fushi da ɓacin rai ta ce, "Sakanni Jibril. Ai ni wallahi ka bani mamaki. Cikin kwana ɗaya tal amma ina ta ganin abubuwan da ban tsammata ba daga wajenka. Babu abu guda ɗaya tal da ka iya cika min shi sai abubuwa kala-kala. Tun daga dare zuwa wayewar gari daga wannan sai wancan. Haba mana amaryata, Ki yi haƙuri ki tsaya ki saurare ni, ni kaina ban san duka abubuwan nan za su taso haka ba. Idan kin duba duka larura ce, ni mutum ne mai iyali dole na kula da haƙƙin kowa na kuma sauke shi. Idan kika duba a Maman Amir ke ma wata ran haka za ta kasance a kanki. Za ki so na yi biris da ke na ƙi bin lamuranki?" Sai ta kalle shi sosai. Sai kuma aka ce ka ɗauki lokacina duka ka raba wa matanka da yaranka. Shi ma sosai ya dube ta, duk da yana son shawo kanta ne. Amma hakan bai hana shi cewa ba, "Au, Rufaida abun ma babu kara. Mata na dai, amma yara ai namu ne gaba ɗaya ko?" Sai ta ɗan yatsuna fuska tana jin takaici har cikin ranta. "Sorry, ka fusata ni ne yaranmu to. Daga yau ba za a sake ba, kin ji? Haba amarya, fushi baya miki kyau." Ya faɗa yana lakace mata hanci. Tana son Jibril sosai, dole ta saki murmushi. Sannan ta shigar da ƙorafinta na biyu. Kuma sannan Jibril baka isa da gidanka ba ne ko kuma dama haka ake zama da yunwa a gidanka? Fuska ya ɗan tsuke yana jin tambayar bambaran ƙwai. Tun tana gida, dama yana ɗan fama da ita kan rashin iya magana. Wani lokaci idan ta yi wata maganar sai ka ji kamar mai cin kashi. Kamar yaya, wacce iriyar magana ce wannan? Gyara zamanta ta yi sosai sannan ta ce, "Dole na faɗi haka, yau babu abin da na ci sai snack da na zo da shi daga gidanmu. Ko da na yi baƙi ma, ka duba ka ga abin da na ba su." Ta faɗi tana nuna mishi kwanukan da bata kwashe ba a wajen masu ɗauke da kayan gararta. Da lemu da ta bayar aka siyo mata a shagon layin. Ba a yi girki ba? To me yaran suka ci?
Ya faɗa yana jeho mata tambaya. Sai ta taɓa baki wani takaici yana ƙume ta. Wato ba ta ita ko baƙinta yake yi ba ma, ta yaran shi yake. Oho, ta ba shi amsa tana sake taɓa baki. Ina zuwa, ya faɗi yana miƙewa kana ya fice. Dariya ta saki ta miƙe zuwa cikin bedroom ɗinta tana cewa, Allah ya sa ta kwaɓe musu shegiya, na ga ta shegen ɗaukar kai yau ai. Kai tsaye ɗakin Maman Ummi ya nufa. Bai ma kula da Salima da ke kicin ba tana kunna wutar gas. Ran shi ne kawai ke suya. Ta ya za a ce yaran shi sun wuni ba su ci komai ba bayan za a iya girki a gidan ko da bai ba da kuɗin cefane ba, tunda suna da komai. Wannan karon ta yi wanka ta shafa jikinta da mai tana sanye da doguwar rigar material mai gajeren hannu. Kwance take abinta sannan doguwar kujera tana kallo, hannunta riƙe da remote. Ummi ma kwance gefenta tana barci. Da alama ta matse ta ne ta sanya ta baccin dole. Tunda ta amsa mishi sallamar bata kuma kallon shi ba. Ta ci gaba da abin da take. Zama ya hannun kujerar da ke daura da ita sannan ya ce, "Lafiya kuwa yau kike?" Duban shi ta yi ta amsa mishi a taƙaice. "Eh, ƙalau kuma." Ras ta sake amsa mishi. Kai yake jinjinawa. Dama ya yi tambayar ne don kada ya yanke hukunci bisa rashin sani. Amma Maryam, don tsabar wulaƙanci da son tozarta ni gidana akwai baƙi a ce an wuni ba a ci komai ba tun abincin safe. Dama jira take ya ce wani abu, saboda haka ta miƙe ta zauna sosai. Ka fito ka faɗi maganarka kanka tsaye mana. Ka ce kawai ban girka na baiwa amaryarka da baƙinta abinci ba. To bari ka ji. Wallahi wallahi da na dafa ta ci ita da baƙinta gwara kowa ya wuni da yunwa. Kuma ni ai ba mai aikinta ba ce da zan dafa mata tana zaune. Ai ba ita tafi kowa zane a ɗuwawu ba. Idan ta matsu mai ya hana ta shiga kicin ɗin ta girka? Ai ba riƙe mata ƙafafu aka yi ba, kuma ƙofar kicin ɗin a buɗe ta wuni bare ka ce wani abu. To masu saurare, bari mu dakata.